آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بشديد بعزيز. Allah subhanahu wa ta'ala bayan duk hujjojin da aka gaya makafirai da irin abubuwan da Allah ke kawowa, sai duk waɗannan fa Allah in ya ga dama, in ya sha yuzhibkum, zai tafiyar da ku ayyuhan nas, wa ya tafi khalqin jadidi, ya kawo sabon halitta badalakum musayanku. Amma zalika wancanan ka bai zama bi azizin abu ne buwaye alallahi ga Allah ba. Wa barazu kharaju ayal khalaiq, halittu duk sun fito. Allah bai cewa za su fito, sun fito, an yi an gama. Wa ta'abiru bihi wa fi ma ba'dahu bil mali li tahaqquqi wuqu'ihi. Allah ana magana ne akan kiyama, idan an tada mutane a kabari kowa zai fito, sai Allah ya kawo shi a sigan mali, ma'ana sun ma fito din da abin da zai zo bayansa. To Allah ya bari haka ne saboda tabbatar da aukuwan haka ɗin. Sun fito lillahi ga Allah jami'an baki ɗaya, ga mabiya ga masu bi. Wa qala lu'afa, sai rauna na su ce al'atba masu bi manyan kafirin, lilladhina sakabaru, ga waɗanda suka yi girman kai, lil matbu'in, da abin da waɗanda ake bi. Inna kunna lakum taba, mu ai mun kasance a duniya mabiyan ku ne, jam'u tabi qabla an qablu can gaba, antum mughnuna anna, kun ce za ku tunkuɗe mana duk wani abu, anna min azabillahi, daga azaban Allah, min shay'in wani abu, min al-ula li tabini wa saniyatu li tab'ini. To duk abin da ya zo kun ce an zo lahira za ku iya ɗauke mana wani abubuwa daga zunubi. To yau gashi an zo. Ƙalu, sai su ce ayil matbu'una, waɗanda aka bi ɗin, law hadana Allahu la hadainakum, ai da mu da ku yau duk abu ɗaya ne, da Allah ya shirye mu ai da mun shirya, da mun shirye da ku, da da'auna kun, da mun kira ku ilal huda, zuwa shirya. Mun bace ne muka dace da batattu muka kira su suka bi mu. Sawa'un a yau dai daidai ne alaina akan mu ajazina am sabarna, ko mu yi ƙara mu yi ta kuka ko mu yi haƙuri, duk ɗaya ne. Malana min mahis, ba mu da wani mabauɗa, kawai dai da mu da ku mu zauna wuri dai sai yadda Allah ya. Qala shaytan.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
An ce kafirai in sun haɗu da manyan su ce da mu da kudu ɗaya ne. To an ce a jazi'ina za su yi ƙara suna kuka shekara 500 ba za a amsa musu ba. Sannan su yi haƙuri shekara 500 ba za a amsa musu ba. Sai su ce a jazi'ina amsa barna, ko mu yi haƙuri ko kar mu yi haƙuri, duk dai abin daidai ne, malana min mahis, ba mu da wani bauɗa. Saboda a nan duniya sun ce ma annabawa sawa'un alaina aw azza am lam takun min alwa'izina. In an masu wa'azi a nan duniya, ko kai wa'azin ko kar kai wa'azin, mu ne ba ruwan. To ala yana ma sai a ce ko ku yi kuka ko kar ku yi kuka, haka zai zauna. Wa qala shaytan, shaytan iblis zai ce ya ce lamma quliya al'amru, yayin da aka gama al'amari, yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta kowa ya san matsayinsa. Wa udkhila ahlul jannatil janna, an shigar da yan aljanna aljanna, wa ahlun nari nar, wa jama'u suka taru alayhi akansa. Da an ce ga shaidan a wuta, kowa sai ya taru. Ya ce inna Allah, shi jawabin da zai mai yan wuta, Allah wa'adakum, ya yi maku alkawari, wa'adal haƙƙi, alkawarin gaskiya, bil ba'as, ana gaya muku ta bakin annabawa cewa za a yi tashin kiyama, wal jazai, da kuma sakamako da Allah zai yi. Fa sadaqakum, kuma yau gashi Allah ya muku gaskiya, abinda aka faɗa ya zama gaskiya, ga tashin ga kuma sakamakon. Ni kuma wa wa'adtukum, ne muku alkawari, annahu ghairu ka'in, nace duk wani magana na tashi ba za a tashi ba, maganan jaza'i babu, maganan wuta babu, na wa alkawarin kenan. Fa akhlaftukum, na rantse muku. Wa ma kana ni alaikum min sultani, amma ko da na sa ku wannan hanya ba ni da ƙarfi a kan duk da ba wanda ya gani, quwwatin, ba ni iko akan ku, aka hirkun da zan rinjaye ku ala mutaba'ati, bisa bina. Ai ba ku kadai na bi ba, na kira ba, wasu da na kira su ai ba su ji kira na ba, ko da kuka jin ga nan muna tare. To ba ni da wani ƙarfi a kanku illa sai dai kawai an da autukum, na kira ku, fastajabtum li, kuka amsa mini. To a yau fala talumuni, kar ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kanunku, ala ijabati, bisa amsa mini da kuka yi. Ma ana bi musrihukum, ni ba zan taimake ku ba, wa ma antum bi musrihi, kuma ba ku iya taimako na. Bi kasri liya'i wa fadiha. Inni kafartu bima sharaktumuni, ni na butulce da abin da kuka tara, ni na butulce da abin da kuka tara ni iya iliyaya, kuka ji bi na bin Allah kuka bi ni, to ni ba ruwana da biyan ku, na mutu na tsame kaina min qablu, a nan duniya. Allah ta'ala, Allah ta'ala ce inna zalimina, haqiqa zalimai, alkafirin, kafirai, lahum azabun, azaba ya tabbata gare su, alimun min radadi.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wancan an gama maganan wuta, shaidan ya zo ya nuna cewa ba ruwan shi da kowa, kowa ya ta kan shi. To za a yi maganan su masu imani fa. Wa udkhila alladhina amanu, an shigar da waɗanda suka ba da gaskiya aljanna, kaman wancan ma an ce za a shigar ba, Allah ya ce an riga an shigar ku. Wanda suka ba da gaskiya suka aiki na ƙwarai, jannatin, gonaki, Tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, ababan kaddara madawwama a ciki. Sun shiga gidan aljannan nan bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu. Tahiyyatuhum fiha, gaisuwansu a cikin aljanna, min Allah, daga Allah, ko min mala'ikati, daga mala'iku, wa fi ma bainahum, da abin da ke tsakaninsu, salamun salamun salam. Alam tara, shin baka yi duba baka gani ba, kaifa zaraba Allahu masalan, yadda Allah ya buga misali, wa ibdala minhu kalimatan tayyibatan, kalma mai daɗi ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan kalma mai daɗin su ya shigar da 'yan aljanna aljanna. Ka shajaratin, kamar itace, tayyibatin, mai daɗi, hiya nakhlatu, ita ce dabino, asluha, tushenta, sabitin, yana tabbace, bil a cikin ƙasa, wa fi sama, wa far'uha, reshen ta, fi sama, a cikin sama. Tuti ukuluha
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة هبيسة كشجرة هبيسة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana misalin itace mato kamar imani, asluha sabitun wa far'uha fi sama, tuti kulla kulli idnin bi rabbiha. Kadhalika, hakanan kalimatul iman, kalmar imani, sabitun, tabbatacce, aikin sa, yas'adu, yana hawa, ila sama, zuwa sama, wa yanalu, yakan samu albarkansa, wasu wa da ladansa, fi kulli waqtin. Kaga hinu hinu ya zo alqur'ani da dama. Akwai hinu mai yini ɗaya, akwai hinu mai shekara ɗaya, akwai hinu na har abada. Sai aka samu matsalan fikihu, wani mutum ya ce ya saki matansa ila hinin, na sake ti zuwa hinu. Hinu wata nawa, shekara nawa? Sai kai fatawa wajen malami, sai ce ai ta saku har abada. Me yasa? Ya ce halatai linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Saboda haka da wannan na baka fata. Sai je wajen wani ne ce a ni ta saku shekara ɗaya, tuci ukulaha kulla hinin, shekara ɗaya kenan. Da ya je wajen wani ya ce a ta saku yini ɗaya, wa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna.
إن شاء الله.
To Allah subhanahu wataala yana faɗin kalmar imani kamar tushen dabino, tushen na ƙasa, amfanin na sama. Kowane lokaci kawo ka tsinko shi zaƙi. To imani na zuciyar mumini, shi kuma kalmar sama daɗin yana sama, la ilaha illallah. Kullum ilai yas'adul kalimu tayyibu, aiki mai daɗi. An dama ya ce wal amalu salihu yarfa'uhu. Duk sanda ka aiki na kirki, Allah zai ɗaukaka shi je gaban Ubangiji. Ya mutu ba kamar irin na kafirai ba. Wa yarballahu al-amsal, Allah na buga misali, yana bayyana misali linnasi, ga mutane, la'allahum qasu yatadhakkaruna yasta'izuna sawa asuba yu'minun su ba da gaskiya. Wannan kalma tayyiba kenan, ita ce kalmar la ilaha illallah. Allah ya kawo misalinsa. Wa masalu kalimatin khabisatin, misalin kalma mummuna, hiya, ita ce kalimatul kubr, kalman kafirci, ka shajaratin, kamar itace ne na khabisatin mummuna. An ce hiyal hanzalu, ita ce guna. Ka san guna ne ɗaci ne da shi ko? Wajtussan min fawqil ard, wanda aka tumbuko ta a saman ƙasa, amma laha min qararin, ba ta da wani matabbaci. Kazalika, haka nan kalimatul kufri, kalman kafirci, la sabata laha, ba tabbata gare ta, wala far a bare shi zaga baya yin reshe, shi haka yake a shimfiɗe, da inda ka tumbuko shi zai bi ka kawai, saboda ba wani reshe. Wala far a bare shi, wala barakata, ba albarka. To haka kalman kafirci yake na rashin imani.
Yusabbitu Allah, Allah yana tabbatar da allazina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya, bil qawli sabit, da zance tabbatacce. Hiya kalimatu tauhid, shine kalman tauhidi, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa fil akhirati, haka nan lahira, fil qabri, lamma yas'aluhum al malakan, lokacin da aka sa mutum a kabari, mala'iku biyu za su zo su tambaye shi an rabbihim, ubangijinsu, waye Ubangiji, wa dinihim, addininsu, wa nabiyin, da annabinsu. Fa yujibuna, za su amsa bi sawabin, abin da yake dacewa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihain. Yudillallahu zalimina, Allah na batar da azzalimai kafirai, fala yahtaduna, ba sa shari'a, ila jawabi, lil jawabi bi sawabi, bal yaquluna, an ce man rabbuka, sai su ce la nadari, sai a ce la daraita wala dara. An ce ranar da dan manzon Allah ya rasu, Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu wata 17 a duniya, da aka sa shi kabari, sai manzon Allah ce, ya Ibrahim, idan sun tambaye ka, ka ce Allahu rabbi, Muhammadu nabi, wal ka'batu qiblati, wal qur'anu dalili, wal islamu dini. Dan annabi yake faɗa masa haka, ka amsa masu tambayan nan da abin da na gaya maka. Sai na Umar ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulallah, ɗan gama kenan kuma ya mutu bai kai shekarun balaga ba, to ya Umaru zai yi, ya Umaru zai yi kamar ɗan gama? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ya Umaru, ya za ka zama in ka mutu, aka wanke ka, aka sa ka likafani, aka ɗauko ka, aka yi wani rami bai wuce zira'i 3 ba, aka jefa ka a ciki, aka binne shi. Ana binne ka, kamin masu rakiyan ka su gama tafiya, kana jin tafiyan takalmin su kwas kwas, kawai mala'iku za su zo maka, idonsu na ban tsoro ya fi hasken rana. Kowanne zai zo da guduma, guduman nan na bakin ƙarfe, wanda da duk 'ya'yan adam za su taru gaba ɗaya ba za su iya motsa ba. Za su zaunar da kai su tambaye kamar rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, wa ma qiblatuka, wa ma daliluka. To Umaru, ranar nan ya zaka ce? Sai na Umaru ya zo tsoro har ya ba da kuka. Sai manzo Allah zai ce to amma ina son tambaya Rasulullahi, shin za a bani da hankali na irin da na sani a duniya? Waɗannan da za su rinka a kana da hankali, ya ce ba na gama da su, in ne za a bani da hankali na, in ne za a bani da hankali na, wallahi zan iya rabu da su, duk wannan ba zai bani tsoro ba. To aka ce ranar da ya rasu kuwa, aka ɗauko shi aka sa shi a kabarin, ana sa shi a kabari, sai aka ga sai na Ali na ta dariya, na ta dariya. Sai ashe wai kamin a gama binne shin, su mala'ikun suna cewa Umar, Umar, baka ce me yasa kuke irin wannan aiki ne? Ku bar ni hota mana, ku dai ma al'umma annabi haka, mutum da zuwa ko ya huta musu munna. To shine wannan kenan. Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti. Kaga a mazhaban Malikiya ba talqini, ma'ana idan mutum ya mutu aka binne shi a kabari, ana watsewa, idan ka tsaya kansa ka ce wani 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 so uku, yana jinka. An zana ce to ka yi masu jawabin abin da Allah ya gaya maka, ka ce kamar da yadda aka faɗa, in an ce addininka addinin Musulunci, annabinka Muhammadu, littafinka Alkur'ani, zai dukkan amsa musu. To yana ji talƙinin. A mazhaban Malikiya ba a yi, amma dai wani mazhaba ya halatta a yi ma matacce haka a kabarinsa don zai taimaka masa. Sannan ya zo mun zana sallallahu alaihi yana cewa idan kana da mamaci ko uba ko wani abu, in kana son ka kuɓutar da shi daga azaban lahira, ka karanta mashi la ilaha illallah 70,000, 70,000, ka karanta ka ajiye, ya zama fida'i daga wuta. Duk wanda aka karanta mashi hailala la ilaha illallah, la ilaha illallah 70,000, insha Allah ba zai gamu da wannan ba. Ko ka karanta mishi Qul huwallahu 10,000, shi ma hadiya mutum ma yana iya yi ya ajiye makansa, kana iya yi ka ajiye makanka. To sai wani malami da ya ji wannan hadisi, sai aka samu yaro, akan samu yaro wanda Allah ke buɗe musu ido haka, sukan ga abubuwan da yake faruwa. Sai wani yaro Allah ya buɗe mashi ido, in an mutum ya mutu sai ya yana cewa wayo wayo, ga yana za a sa shi a wuta, ga yana za a sa shi wuta. Sai ya ɗauka yaron ƙarya yake. Sai nan sai mahaifiyan yaron ta rasu, sai ya ce wayo, za a sa mama na wuta, za a sa mama na wuta. To shi malamin ya yi wannan hailala 70,000 ya ajiye ma kansa. Sai ce Allah, na yi niyyar na ba wannan mata in dai da gaske ne zan gani. Kawai sai ga yaro ya fashe da dariya, ya ce an canza mata, an canza mata. Saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai mahaifinka ko dan uwanka ko malaminka a karanta mashi fidayin hailala 70,000 hadiya gare shi, don halin da yake ciki Allah zai canza mashi. Amma dai duka yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit. In Allah ya sa yayi ka mumini ne, da zuwa zaka amsa, sai ce kwanta yi bacci ba tashi har sai ranar kiyama. Wa yudhillu Allahu zalimin, Allah yana ɓadda azzalimai al-kuffar, fala yahtaduna, su ba sa shirya lil jawabi ga jawabi. Bal abinda kafirai sun ce, in an ce ma rabbuka, sai su ce la nadari, ba mu sani ba. Ce a'a, haka ko sani, kama fil hadis. Wa yaf'alu Allahu ma sha, Allah yana aikata abin da ya so.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Alam tara tanzura ba kai duba ba ila alladhina zuwa waɗannan baddalu ni'matallah, wanda suka canza ni'iman Allah, ma'ana shukra ya godiyanta. Duk sanda Allah ya maka ni'ima ka gode mata. To idan ka ji godewa sai ya zama butulci, kufran kenan. Hum kuffar Quraish, kafiran Qurayshiyawa. Wa ahallu qaumahum, suka saukar da mutanen su bi idlalihim, da batar wanda suka yi yahun su, daral bawali, gidan halaka, jahannama, adafa bayanin yaslaunaha, da za su shige ta. Wa bisal qarar, in ko aka ce mutum a lahira masaukin shi ya zama wutan jahannama, tir da wannan matabbaci. Wajalu lillahi andadan, sun sanya abokan tarayya ga Allah, liyadillu an sabili ko liyudillu, liyadillu dan su bace, mai fatin yayi kenan, wa lam ya liyudillu ko don su batar an sabili gabanin addinin musulunci. Qul, ka ce masu, tamatta'u bi dunyakum qalilan, ku ji daɗi a duniyan ku kaɗan, don jin daɗin duniya ƙanƙani ne a munasaban na lahira. Wa inna masirakum, haƙiƙa makomanku, ila nar, zuwa wuta ne. Qul li ibadi
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Qul, ka faɗa, li ibadi, ga bayina, allazina amanu, waɗanda suka ba da gaskiya, su tsaye da sallah, wa yunfiqu, su ciyar, mimma razaqnahum, daga man da muka azurta su, sirran wa alaniyatan, a asirce da bayyane, min qabli an yati yawmin, tun gabanin rana ya zo, ya la bai'un, ba ciniki, ba saye da sayarwa a wannan rana, ranar kiyama kenan. Fida'un fihi wala khilalun, Ba wani abokai cewa wani abokina ne. To Allah in yana son bawa sai kira shi ya ibadi. Ya kira ibadi wajen huɗu alqur'ani cewa innal alla yarisuha ibadiyas salihuna. A cikin suratul Ankabut ya ce ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a. Kuma akwai cikin suratul Saba ya ce qalilun min ibadiyash shakur. A cikin suratul Zumar ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatir Rahman. Babu waɗanda Allah ya girmama su sai al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa min wani malami yana cewa min ma zadani sharafan watihan wa kuntu bi Ahmad sai aqaw suraya da huli ta qaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Kaga nan ne Allah ke ce ya ibadiya, ya bayina, alladhina asrafu ala anfusihim, wato mu al'umma annabi, kai ma da kai barna din ba wai mutumin kirkin zalla ba. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kada girman sabonka kaga yafi rahaman Allah girma. Rahaman Allah, rahmati wasi'ar kulla shay'in. Allah ya ce rahama na ta yalwaci dukkan komi, komin girman sabonka rahaman Allah ya fi shi. To mu al'umma annabi ka ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Saboda haka kullum al'umma annabi ka zama cikin khaufu da raja, ka zama cikin kaunan, kaunan yafi yawa. Duk zunubin ka inda akwai la ilaha illallah, ƙarshen ka aljanna. Da Allahu mahalatu ba wani wala khilal, ba wani abokantaka da za ta amfana ranar kiyama. Allahu allazi khalaqa as-samawati, Allah Ubangiji shi halicci sama wa Allah da ƙasa. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Fa kharaja bihi minas samarati, ya fitar da 'ya'yan itace da zuwan ruwan. Wannan yayi ne rizqan lakum, don arziki gare ku. Wa sakhara, ya hore, lakum gare ku, ala nahara korumma, ka ɗibi ruwa ka sha, ka sa jirgi ka yawa kai. Wa sakhara lakum shamsa, ya hore maku rana, wal qamara da wata, da'ibaini jariyaini, masu gudana su biyu, fi falaki ma a cikin falakin su, la yaftarani, ba su taɓa yankewa. Wa sakhara lakum al-layla, Allah nan ya hore muku dare, litaskunu, don ku natsa, fi a cikin sa. Wan nahara, ya hore muku rana, ranan nan an yi muku ne litabtagu fihi min fadlihi, ku nemi farilan Allah. In gari ya waye, kowa da inda Allah ya ɗora masa abincinsa, kowa ya fita ya nema. Wannan duka ni'iman Allah ne. Wa atakum min kulli
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya ba ku dukkan abin da kuke roƙo, ala hasabi masalihikum, gurgudun maslahanku. Wani abin da yake roƙo har abada kai ba ka son irin wannan, wani kuma abin da yake roƙon har abada ba ka so. Allah ya ce kowa na ba shi gwargwadon maslahansa. Wa in ta'udu ni'matallah, idan an ce ku diddigi ni'iman Allah, bi ma'ana in amihi, la tuhsuha, ba ku iya iyakace ta, la tudiqu addaha. Har abin da kake zaton ma ni'ima ba ni'ima ne. Yanzu wa ake son mutuwa? To ai ni'ima ne ai. In baka mutu ba kai shekara 500 ya za a yi da kai? Inda ba a halicci mutuwa ba ai ka lalace. Shi ma ni'ima ne. Ka cika ƙoshi ba yi maka wurin bayan gida ba fa, shi ma ai ni'ima ne. Saboda haka Allah ya ce ni'imomin Allah ba su da iyaka. Duk sanda ka ga wani yana a wani matsayi, wata rana wani ne ya rasu ya hau wajen. To in ba mutum ba ka samu shi a wajen wanda ya mutu masifa, kai kuma ba rahama ba ne, ba ni ina ba. To haka Allah ya tsara abin shi, wani ya mutu, wani ya ɗaukaka, wani ya kaskanta, wani ya hauhawa, wani ya samu, wani ya rasa. Dukkan ni'imomi ne na Allah subhanahu wataala. Innal insana haqiqana Wa in ta'udu ni'matallahi la tusuha, ba ku samu iyaka kididdige iyakanta. Innal insana, haqiqa mutum, la zalumun, mai yawan zalunci ne, kafara, mai yawan mutunci, kasirar zulmi li nafsi, mai yawan zalunci makansa, bil ma'asiyati, da sabon Allah, wal kufri, da mutuncewa, li ni'mati rabbih, ga ni'mar ubangijinsa. Wa ka ambata qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim ya ce: rabbi ij'al hadha balada, Allah ka sanya wannan gari Makka, za amnin, ma'abocin aminci, aminan, amintacce. Wa kana jaba Allahu du'aahu, Allah ya amsa du'a'insa, waja'alahu, ya maida Makka haraman, harami, la yusbaku fihi damu insani. Allah ya hana a zubar da jinin kowane mutum a Makka, don ya ce man dakhalahu kana amina wala yuzlamu fihi ahadun, ba a zaluntan kowane mutum ɗaya a Makka. Wala yusadu saiduhu, in kaga abin farauta a Makka ba a farautar shi, don ya shiga cikin aminci. Wala yuqtala khalahu, ba a yanko ciyawan Makka in dai ba wanda ka shuka ba, sai su illal izkhira was sana. Masu bikihu ba suka ce in kaga ciyawa ya fito a Makka kar ka yanke shi, din ya shiga cikin amana. Amma sai suka ce illal izkhira was sana, sai dai itacen izhar da filisko wanda akan dasa kaman ka shuka. Suka ce imal izhar lisagatina, akwai ƙananan itace wanda ake shukawa, amma in ba shuka shi kai ba shi ya fito, to ya shiga cikin aminci a Maka. Sannan Annabi Ibrahim ci gaba da cewa: wajnubni wa baniya, Allah ka nisanta ni da ‘ya'yana, anna abdal asnam, kar ka sa mu yi bautan gumaka ya Allah. Rabbi innahunna adallalna kaseeran, ya Ubangiji gumakan nan sun batan na yawanci minan nasi, daga mutane, bi ibadatim, da ibadan da suka yi laha gare ta. Na baman tabi'ani, duk wanda ya bi ni an tauhid, bisa kadaita Allah, fa innahu minni, na cikin addini na, min ahli dini. Wa ma asani, wanda ya saba mani, fa innaka, Allah kai ne gafurur rahim, mai gafara mai rahama. Haza qabla ilmihi bi annahu ta'ala la yaghfiru shirka. Kaga ya ce duk wanda ya saba mini, sai ya ce fa innaka gafurur rahim. To shi gafara akwai wanda Allah yake yi, akwai wanda baya yi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma da yazo nan bai keɓance ba. Allah ce wanda ya mini muna tare, wanda kuma ya saba mini kai mai gafara ne da rahama. Sai mai tafsiri ce eh, lokacin da ya ce haka bai san cewa Allah bai gafarta mushriki ba. To shi yasa ya wannan magana. Allah subhanahu wataala zai ba shi amsa can gaba. Sai ya ce
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a, ya ce: rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min zuriyati, gashi na zaunar da wasu ba'ali daga zuriyana, shine Isma'ilu da uwarsa Hajar, biwadin, a korama, gairi zizare, inda baya yin sheka, shine Makka, inda baitikal muharram, wajen ɗakinka abin wa alfarma, allazi kana, wanda yake kasance kabla tufan. To sababin wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya yayi, kowa san cewa Saratu ita ce matan Annabi Ibrahim na farko wanda suke tare har aka halakar da Namaruzu. Ya fito ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdi. Ya zo kan hanya, sarki ya zo ya ƙwace ta, Allah ya hana, sai aka bashi ita Hajar. Aka ce to gashi an ba matarsa ita Saratu din. To Saratu da Annabi Ibrahim an daɗe ba a samu haihuwa ba. Sai ta cewa Annabi Ibrahim, to tun da dai Allah bai ba mu haihuwa ni da kai ba, to wannan kuyangar da aka ba mu To ka yi sadaka da ita mana, kamar da ita koyanga, ko Allah zai baka ɗa. Haka koya uku ana yi kuwa, sai ga cikin Annabi Ismail, har aka haifi Annabi Ismail. Da Annabi Ismail ya zo, hankalin ta ya tashi, ni ban haihu ba tuntuni ina da wannan da sauransu. Sai ta samu Annabi Ibrahim ta ce, Ibrahim, gaskiya hankali na ba zai iya zama, ka fitar da ɗan nan da matan nan daina ganin su, ka fitar da su in daina ganin su. Haka za a yi ce to ba komi. Sai ya ɗauki sa Hajara da Ismail ya sa a bayan raƙumi ya kama hanya, bai tsaya ko ina ba sai inda Makka yake, yana daji ba kowa a wajen. Ya je da jakan ruwa da dabino, sai ce ma Hajara sauka da ke da ɗanki. Suka sauka, ya ce to ga dabino nan ga ruwa, ya juya bai ce musu komai ba. To a lokacin ne tana cewa, annabin Allah Ibrahim, nan za ka bar mu ka tafi? Bai juya ba. Nan za ka bar mu ka tafi? Bai juya ba. Sai ta ce Allah ne ya ce ka? Ya ce Allah ya ce. To in ko haka ne Allah ba zai tozarta ni ba, ka sauka lafiya. To shine tana zaune a wurin tana cin dabino tana shan ruwa, tana cin dabino, dabino ya tayi makarewa, ruwa ya kare ba kowa. Ta wannan lokacin ne ta rasa yadda za ta yi, sai ta je ta hau dutsen Safa, ko ta ga dan adam ba ta gani ba. Ta dawo dutsen Marwa ba ta gani ba, sai da ta yi haka so bakwai. Shine Safa da Marwan da muke yi ɗin nan. To a nan tsakani sai Zamzam ɗin ne ya fara bullowa, sai ta ga ruwa na bullowa, Allah ya fito mata da shi. Sai ta zo tana ce mashi zam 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 zam, wato kalma ne na Annabi Ibrahim Abaraniyanci, ruwa ku taru ku taru ku taru ku taru ku taru ku taru, sai ya zama Zamzam. Sai manzo Allah ya ce Allah ji kan kakata da ta yi haƙuri da ya zama korama har abada, sai tsaya a rijiya. To shine Annabi Ibrahim ya tafi abin shi, ta samu ruwanta tana kabila daga Jurhum suka zo za su wuce, su kuma hanya ne suka ce ka wurin can in ka ga tsuntsu a nan akwai ruwa. Sai suka je suka sami ita wannan mata da ɗanta. Me yake da wani riƙe? Ta ce a'a ba ruwan ku nan Allah ya to kin yadda mai bukka nan ka ce amma kar ku taba mun ruwa. To shine Annabi Ibrahim ba bai sake dawowa ba har Annabi Isma'il ya girma. Sai Allah ya ce to ka je ka gano ajiyan ka mana. Sai ya ce ma matarsa Saratu, ko kin bani izini in je in gano ajiyan nan? Ya ce to kar ka sauka a doki, don kar a samu wani dan ba. Sai ya kamo hanya, sai gashi yana zuwa ya tarar da gari ya cika, an yi gidaje. Na ina mai gidan, ina Ismail? Aka ce ai ya fita. Me yake faruwa? An ya je farauta ne. Ina matansa? Gata. Ya gidan gudu? Ce gida ne to ga nan dai mai gidan mu dai ba daɗi. Ya ce to in ya zo ki ce wani tsoho ya zo ya ce na gaishe shi, amma ƙofar gidan shi ba kyau. Ya yi tafiyansa, bai sake dawa ba. Shi kuma Ismail yana dawa sai ce kai akwai bakon da ya zo nan gidan ne? Ya ce eh akwai wani tsoho ya zo. Me ya ce? To ne wani tsoho ne ne ban gane kanshi ba. Ya zo me ya ce maki? Ya ce ka canza ƙofar gidan. Ya ce a ya ce in sake ki ne baki dace da ni ba. To bai sake dawowa ba sai lokacin da Allah ya ce ka zo ka samu Isma'ila na biyu kenan. Ya dawo a kamin a kai na uku ya dawo, ya zo ya samu ya canza mata, sai ya tsaya. Ina mai gidan nan? Ya ce ai ya fita. Ya gina? Ce ka ai mai gida mutumin kirki ne wallahi, ibada ga kulawa da mu ga kaza kaza. Ce to madalla, in ya dawo ki ce ƙofar gidan shi ya kyau kare canza. To amma baba sauka mana in wanke maka kai kayi kora. Ya ce a'a. To sai ta ɗauko dutse ta su ta ce kawo kanka, ta wanke mishi kai, ta wanke mishi kai, ta ce sauka lafiya. Shi yana dawowa ya ce ba yi bako a nan gidan ba? Ce an yi bako. Me ya ce? Ya ce kai bakon nan naka wallahi kyakkyawan mutum mai kara. Ce to ai ubana ne. Me ya ce? Ya ce kar ka canza gida ya kyau. To na uku ne da ya zo Allah ya ce wa izar fu Ibrahim qawa'ina wa Isma'il rabbana taqabbal minni. To shine yake addu'a ya ce a'a in dai ba Allah ba, mutanen da ka fi so ka ce a zo a zaunar da su a wannan wuri, wurin da ba a shuka ba a rijiya a wurin gwani ya ga Makka, in dai wuri ne na ni'ima na jin daɗi, in ba don Allah ya ce a ajiye wurin nan ba ai bai kamata a ji daɗi a wurin ba, ba da inuwa ba ice ba inda za ka shuka ba inda za ka rijiya. To shine sai ce Allah To kai ka ce a haka, rabbi inni askantu min zurriyati biwadin, Allah na zaunar da wasu ba'ali daga zuriya na a wani ƙorama ba a shuka, inda baitukal muharram, a ɗakin kan abin alfarma. Rabbana, ya ubangiji mu, liqin salata, dun su tsaye da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi yahtawi, Allah ka sanya zuciyar mutane ta karkata zuwa gare shi. Ko ka je Maka ka sha wuya ba za ka ce Allah ya sa mu koma, Allah ya sa mu koma. Hatta af'idatan tahwi ilayhi wa tahillu ilayhim. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, law qala af'idatan nasi lahannat ilayhi faris. To sai Annabi Ibrahim ya addu'a, faj'al af'idatan minan nasi, min ba'diya ne, Allah ka sanya zuciyan wasu ba'alin mutane. Ce da bai sa min ba da duk duniya an je, da bai sa min ba da Farisa da Rum duk sun je wake ne. Amma sai ce af'idatan minan nasi, tun da ce minan nasi ne, sai mu wanda Allah ya zaɓa. Sannan Allah yana roƙonka, Annabi Ibrahim ci gaba da roƙo, warzuquhum, ka azurta su, minas samarati, 'ya'yan itace, la'allahum, ko su, yashkuruna, su gode. In ka je Maka yanzu ka sha mamaki, duk abin da ka sani kayan ɗanye a garin ku ga yana, minas samarati, lemu ne, ayaba ne, menene sauransu, ba kuma nan ake shukawa ba, dole kuma a ɗauko a kawo saboda don Annabi Ibrahim na rabbana la'allahum yashkurun. Ga
Innaka ta'lamu.
Innaka ta'lamu in rabbana, ya ubangijinmu, innaka wa qad fa'ala bi naqli da'if. To da ya ce Allah ka azurta minas samarati, sai Allah ya sa aka yanko Da'ifa. Da'ifa yana kusa da Makka, gari ne yana cikin Hijaz, kuma kowa ya san ƙasan Makka wuri ne fako sai duwatsu. Da ya roƙi haka, Allah ya ce mala'iku su yanko ƙasan Sham inda yake da dausayi da itatuwa, a yanko daidai wurin a kawo Makka, a kawo Ɗa'ifa, a yanke na Ɗa'ifan a kai can. In ka je can inda aka yanka aka yi Ɗa'ifan, zai ga kaman kana ƙasan Makka. Nan kuma in ka zo nan za ka kaman kana ƙasan Sham, saboda daraja Annabi Ibrahim. Ya ce to in dai 'ya'yan itace ne da wurin dausayi, gashi an maka saboda kai aka to shi ko annabi Allah ya ce a kai kan aljanna zan baka, ma baina kabari wa minbari wa rasul min riyadil janna. Dan Annabi Ibrahim ya roki wa almidatu minan nas ilayhi wa ruqana min samarati, aka yanko maka Ɗaiba. To kai manzon Allah da kaje Madina, ya ce duk abin da kake so in maka zan maka, yanda na yi ma Maka harami na mai da kai harami. Ka ba Annabi Ibrahim gari mai itace, to kai tsakanin mimbarinka da kabarinka aljanna ne. Rabbana, ya ubangijinmu, innaka ta'lamu, ka san ma nukhfi, abin da muke boyewa, wa ma nu'linu, da abin da muke bayyanawa, ma yakhfa 'ala Allah min shay'in, ba abin da ya ɓoye ma Allah, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko cikin sama. Ya tamilu an yakuna min kalamihi ta'ala, cewa wa ma yakhfa 'ala Allah shay'un min ardi wala fis sama, yana yiwa ya zama Allah ne ya faɗa haka bayan an gaya masa rabbana innaka ta'lamu la nu'linu, ko kuma Annabi Ibrahim din ne da ya ji daɗi ya ce Allah, Allah, mun gode maka, ba abin da ya ɓuya maka. Alhamdulillah.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي وللوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Annabi Ibrahim da Allah ya masa wannan ni'imomi ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ya tabbata ga Allah, alladhi wahaba li Isma'ila, wanda ya bani da Isma'ilu, ala wahaba li a'tani ala kibari, tare da tsufana, lokacin ulida walahu 99 sanatan, yana da shekara 99. Sai Allah, in ma kai mai iko ba, tsoho iri na ka bani da, to na gode wa Allah. Bayan nan ka kara mani da Ishaqa waladun, shi dan nan Ishaqa ba a same shi ba sai da ya kai lahu 112 sanatan, sai da ya shekara 112. Kaga can yana da shekara 91, sai da aka samu shekara 112, wato tsakanin Ishaqa da Annabi Ismail shekara 11 kenan. To yana rabbi, haƙiƙa ubangiji na, la sami'u du'a, mai jin du'a ne.
Rabbi ja'alni, ya Ubangiji ka sanya ni muqimar salati, mai tsare sallah, waja'al min zurriyati, ka sanya daga cikin zuriya na mai yuqimaha. To kaga a can bai sa min ba, nan sai ya sa min zuriyati. Wa ata bi min li'ilami Allah ta'ala, saboda Allah ya sanar da shi anna minhum kuffaran, cewa ba duka 'ya'yanka ne na ƙwarai ba, a cikin su ma akwai kafirai. Rabbana wa taqabbal du'ai. Ibrahim ya ci gaba da cewa ya Ubangiji karɓi du'ai na. Rabbana fili, Allah ka gafarta mini, wa liwalidayya, da mahaifana guda biyu. To me yasa ya faɗi mahaifansa guda biyu? Haza wannan qabla an yatabayyana lahu adawatuhuma, yayi addu'an ya hada da uwa da uba ne tun kamun ya gane cewa ba sa son Allah. Wakila, a wani ƙaulin an ce aslamat ummuhu, mahaifiyarsa ta musulunta. Wakila an ce walidi mufradun wa waladi. Walil mu'minina, Allah ka gafarta ma mu'minai, yawma yaqumul hisab, ranan da hisabi ke tabbata. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce la ta la
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرجنا إلى أجل قريب، ربنا أخرجنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Wala tahsibanna Allah, karkaza ci Ubangiji gafila, mai rafkana ne, amma ya amara zalimu daga barin abin da azzalimai kafirai suke aikatawa min ahli makkata. Innama yu'akhiruhum, iyaka Allah yana jinkirta su ne ba da azaba ba, liyawmin, saboda wani rana mai ban tsoro yana zuwa, tashkhasu fihi al-absar, wanda idanu ke firfitowa a ciki, li hauli, saboda tsoron matara abin da ke gani. Yuqalu, ana cewa shakhsa basaruhu, idonsa ya firfito fulano, ay fatahu, ya buɗe shi. In an ga abin tsoro haka ido ko kyaftawa ba yi. Fala yaghmirhu muni da mawsulina, suna masu gaugawan kiran Allah, muqni'i ru'usi fanan na zuwa, yawma yatihimul azabu, ranan da azaba zai zo musu, yawmal qiyamati. Fa yaqulu alladhina zalamu, waɗanda suka kafirce su ne azzalimai, za su ce rabbana, ya Ubangiji mu, akhirna, jinkirta mu, ma'ana ka dawo da mu baya, bi an taruddana ila dunya, ka fitar da mu zuwa duniya, ila ajalin qaribin, zuwa lokaci kaɗan kaɗan, ba mu lokaci, ba za mu yi irin abin da muka yi da ba. Idan mun koma nujib da'awataka, za mu amsa kiran ka bi tauhid da kada ta Allah, kuma wa nattabi'ir rusul, za mu bi manzannai kamar yadda mu bi da. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu tawbihan don zargi, awalam takunu aqasamtum, ba ku ne kuka rantse ba min qabli can gaba a duniya, kuna ce malakum min zawalin, ba wani gushewa, ba ku lahira ba, za ku lahira ba, ana gabanin ta ila lahirati, zuwa lahira. Wa sakantum, kun zauna fiha a duniya, fi masakin, a cikin wuraren zaman allazina zalamu, waɗanda suka zalunci anfusahum, kaninsu, bil kufri, da kafirci, min al umami sabiqa, daga al'ummu da suka shuɗe. Wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, ya kuma bayyana muku a sanari yadda muka aikata da sunan hukuba. Mun nuna muku inda aka halakar da al'ummomin gaba, an gaya muku ta hanyar annabawa ko misalai da yawa a cikin Alkur'ani. Duk wannan falam ta atamiru, ba ku lura ba.
Wa qad makaru.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Wa qad makaru, hakika kafirai sun yi makirci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, makarahun irin makircin su, haisu aradu qatlahu, ta inda suka yi nufin kisan Annabi, aw taqayidahu, ko suka yi nufin su sa shi a cikin mari, aw akhraji, ko fitar da shi. Allah ya ce wa inda Allah makarun, sanin makircin su na wajen Allah. Aw jazaohu wa in ma kana makaruhum, makircin su bai zama ba, wa in azuma, ko da ya girma, litazula minhu aljibal, ba zai iya gusar da duwatsu ba. Alma'ana Allah dai la ya'ba'u bihi, bai damu da shi ba, wala yadurru, ba zai cutar haqiqatu haqiqanta. Wakila an ce jibala a nan duk makircin da suka yi ba zai iya gusar da duwatsu ba, ana nufin da duwatsun shari'ar Islam, shari'o'in musulunci, almushabbahati, wanda aka kamanta da ita, bil qarari, a cikin tabbata, wasabati. Wa fi qira'atin bi fathi lami, a wani qira'a in kana makarun la tazulu, la tazulu, wa rafi fi'l fa in mukhaffafatu, wal muradu, abin nufi, ta'azimu, girma makircin su. Wakila an ce al muradu bil makari a nan kufrun, kafircin su. Wa yunasibu, yayi munasaba al sani takadu samawat, Allah ya faɗa wani aya, sama ya kusa ya tafaddar na ya keci minhu, saboda makircin da suke yi, watan shakul ardu, ƙasa ya kusa ya kece, wa takhurul jibal, dutse ya kusa ya rushe hannan. Wa alal awwali, akan magana na farko ma ƙuri'a wa ma kana wala tahsibanna Allah, karkazaci Allah, mukhlifa wa'adihi rusulahu, mai saba ma manzan alƙawarinsa ga manzanninsa ne. Ya riga ya musu alƙawari zai ba su nasara kuma zai saba ba. Inna Allah, haƙiƙa Allah, azizun, waye ne, galibin marin jayi, la ya ajizu shay'un, ba abin da zai gajiyar da Allah. Zuntuka mi ma abocin azama mimman asahu, daga wanda ya saba masa. Akwai magana can gaba.
Alhamdulillah rabbil alamin. Akan maka Allah, wannan yana tambaya ne, wani mutum da yake tarawihi, to yayi raka'a biyu, da ya raka'a biyu nan sai bai zauna ya yi sallama bai ci gaba da sallar shi. To idan ya tuna kabli zai ko ba a?
To ya rage ne ko? Ya rage ne sai ba ne, saboda shi zaman tayyan suna ne, shi ma tayyan sunna ne. Fa kullu idza halin ziyaratin farar sujudu, wannan sujudar kabli zai saboda ya rage.
Akan makalla, wannan kuma yana sallah ne, yake sallan nan sai ya raka da ya manta ya raka da ya raka ɗin nan sai ya yi sallah kuma a raka ɗayan nan, wai ya shi ma zai yi?
In bai bar wajen ba sai ya ɗora raka ɗaya, na ya ɗora raka ɗaya sai ya sallama, shi ma ya sallama sai ya sujada.
Akan makalla, wai mene matsayin limamin da yake gaba da mutane? Ya halasta ya limanci ko kuwa?
Ra'ayi liman ana so a same shi da sifa mai kyau, hali mai kyau. Idan liman kan baya da hali mai kyau har yana gaba da mutane, me zai sa a bi shi? Me zai sa a bi shi? Ba abin liman sai ya cika sharuɗa, ya zama mutumin kirki wanda a zahiri dai ya san mutumin kirki ne, ba ne kan wannan Allah ya sani. Amma yana gaba da wani, yana gaba da wani, yana gaba da wani, bai cancanta ya zama limanci limami ba. Sai mutanen su ce ko ka gyara ko a canza.
Akar makalla, wannan tana tambaya ne, tana cikin yin azumi da rana tsaka, kamar irin bayan azhar, bayan sallar azhar, sai ta ga jini ya barke mata, wai ya za ta yi? Za ta yi wajen abinci ne ko kuwa?
A dama ai ne jini ya zo azumi ya lalace. Tana ganin jini in dai na haila ne ba magana azumi, sai ta ci gaba da abinci, ta yi lissafi, ta ci abinci, ta yi lissafi, nan da aka gama azumi tana biyan wannan rana.
Wai ya halasta limancin mutumin da yake ya zama tariku salatu?
Tarikun salati? To me ya kawo shi liman? In dai an san tarikun salati ne, me ya kawo shi liman? Sai ran da ya gada ma yake yi.
Ai ba ma ai musuluncin shi ma ana shakka a ciki, ba ma maganar limanci.
Gaba ɗaya.
Eh ma to ta shi sallah dole sai ka yi gaba da in kana tsallake wannan ka tsallake wannan, ai ba maganar musulunci, akwai magana a ciki.
Alhamdulillah rabbil alamin. Akan wakala akwai masu roƙon addu'a da buƙatu nasu, damuwa da al'umma ke ciki, suna roƙon addu'a.
Allah ya
Fatiha ma salatul fatihi. Amin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح صلاة تفتح لنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر.